Sai mai Allah ya ce.
وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Allah ya maka albarka. Wa barazu lillahi jami'an fa qala ad-du'afa'u lil ladina istakbaru inna kunna lakum tab'an fa hal antum mughnuna 'anna min 'adhabillahi min shay' qalu law hadana Allahu la hadaynakum sawa'un 'alaina ajazina am sabarna ma lana min mahis. Allah ya ce wa barazu lillahi jami'an, aka bayyanar da su, suka bijiro, suka bayyana a gaban Allah gaba ɗayansu. Faqala ad-du'afa'u lil ladina istakbaru, sai masu rauni su ce da waɗanda suka zama manya masu faɗa aji, masu girman kan cikin mutane, su ce da su inna kunna lakum tab'an, ai ku kun san mu a duniya mun kasance mabiya ne gare ku. Fa hal antum mughnuna anna min azabillahi min shay, to shin ko za ku taimaka mana da wani abu kuma na amfani, ku rage mana wani abu daga cikin azabar Allah kar mu fada, ko kuma in mun shiga mu samu sauƙi? Qalu, sai manya-manyan su amsa da cewa law hadana Allahu la hadainakum, da ce Allah ya shiryar da mu da mu ma mun shiryar da ku. Sawa'un alaina ajazi'na am sabarna ma lana min mahis, duk ɗaya ne a wurin mu ba bambanci, ko dai mu yi raki ko kuma mu yi haƙuri, ko dai mu yi kuka ko mu yi shiru, ko dai mu ɗaga hankalinmu ko mu kwantar da hankalin, duk ɗaya ne, ba zai mana amfanin komi ba. Malana min mahis, ba za mu samu makubuta ko matsera ba a yau. Allah yana gaya mana abin da zai faru ne a ranar kiyama. A ranar kiyama za ka ga abin tausayi dangane da dukkan waɗanda suka kafurta da Allah ya ba da misali a kansu, waɗanda Allah bai karɓi aikinsu nan ba. Matsalul ladina kafaru bi rabbihim a'maluhum karamat, waɗancan da suka kafurta ɗin nan da aikinsu ya zama kamar toka da iska ta kwashe, to bari ka ga yadda abin da zai faru da su a ranar kiyama. Za a zo ranar kiyama wa barazu lillahi jami'an, ai wa kharaju wa kharaja nasu jami'an min quburihim, Fa wuqifu amama Allah azza wa jalla barizin, sai su tsaya a gaban Allah a bayyane, ba wanda zai samu damar da zai buya ko ya dan laɓe ko ya samu wani wurin da zai dan buya ana magana shi ba zai ji ba, ko a riƙa ce ina wane, sai a ce baya na yayi escape. Barazu lillahi jami'an, dukkan su za su bayyana a gaban Allah, kuma kowa zai ga ana ganin sa tarwal, kamar yadda mutum ba zai iya buya wa rana ba idan yana waje, haka ba zai iya buya wa Allah ba. Da mala'iku da sauran mutane, kowa yana ganin mutane. Kai ba za ka iya buya wa sauran mutane ba, sauran mutane ba za su iya buya maka ba. Shine ma'anan wa barazu lillahi jami'an, za su bayyana a gaban Allah gaba ɗayansu. Yana hushiru jami'an wa bu'ithu wa jumi'u amama Allah azza wa jalla yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Ran da mutane za su tsaya a gaban Allah, to kowa zai zo ya tsaya. Wa hasharnahu, za mu tara su, falam nughadir minhum ahada, ko mutum guda ba za a bari ba. To idan aka taru nan ne ba, nan ne sai a fara zargi, a fara sukar juna. Yanzu masu rauni da ba sa iya magana, amma a nan bakinsu ya buɗe. To amma a farko ba zagi za su yi ba, kowa yana neman hanyar halas, hanyar da zai fita. To sai a fara tattaunawa ta neman uzuri a tsakanin addu'afa da alladhina istakbaru. Addu'afa su ne raunanan mutane, bi ma'ana al'atba'ul muqallidun, waɗanda suke bi kuma wanda idan aka faɗa kawai aka yi kururuwa sai su amsa. Wane shine babban malamin su, duk abin da ya faɗa ya zama hujja sai su bi. Wane shine babban sarkin su, shi ya zama kamar Ubangiji, duk abin da ya ɗora su akai yayi dokokin da suka saba wa Allah su bi shi. Wane shine babban shehin su, shi duk baya kuskure, duk abin da ya faɗa yayi daidai, ya jingina abin ga Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko bai jingina ba, shi duk abin da ya faɗa imamin su ne, shehin su ne, jagoran su ne, sun bi shi a komi. Irin biyayya irin ta makanta, in yayi dama su yi dama, in yayi hagu su yi hagu, sawa'un can manzon Allah yake ko ba can yake ba. Wannan shi ne ma'anan addu'afa. Alladhina istakbaru, su kuma suka ce shine as-sadatul muqalladun, shugabannin nan irin waɗanda aka riƙa bin su, bi irin na makanta, bi irin na jagoran makaho, ko ina zai kai shi haka zai bi, shi ba gani yake ba. Don haka su ma ba su tsaya sun buɗe idonsu su ga abin da aka ga musu daidai ne ko ba daidai ba. Kuma an ce musu idan an je lahira ba za a tambaye ka wane ka bi ba, za a tambaye ka ka bi manzan Allah. Wa yawma yunadihim fa yaqulu ma za ajabtumul mursalin. Duk wanda Allah ya zo tambaye sa a kiyama zai tambaye shi me ka amsa wa manzo, ba za a tambaye shi me ka amsa wa almajiran manzo ba, ballantana almajiran almajiran almajiran, ballantana jikan da shi ba ma almajirin ba ne. Abinda za a tambaye ka shine manzon Allah ka bi shi ko baka bi shi ba. To kai kuma sai ka bi wani a makance, shi kuma ba a hanyar manzon Allah yake ba sallallahu alaihi wasallam. Ina fata ana fahimta. To sai Allah ya ce waɗannan ‘yan ƙasa-ƙasa ‘yan kuci ku bamu, sai su rinka faɗa wa waɗanda suke masu faɗa a ji, masu riƙe da madafun iko, masu jin sun isa a ilimi ko sun isa a dukiya ko sun isa a mulki ko sun isa a wata ƙasaita ta ci gaban ɗan adam da zai sa waɗansu sai dai su bi su. To masu bin sai su ce waɗanda aka bi, shi ne fa yaqulu du'afa lil ladina istakbaru inna kunna lakum tab'an, ai inna kunna lakum muqallidun muqallidin, mu mun kasance bin ku muke yi ai, duk inda kuka je nan muke zuwa. Don haka a nan duniya ma sai mu bi ku ai, a nan lahira ma sai a duniya mun bi ku, don haka a nan ma sai ku ja mu mana, jagorance mu. Amma fa hal antum mughnuna anna min azabillahi min shay, shin ko za ku iya taimaka mana mu samu, mun ga alama za a yi azaba kuma da mu za a yi, za ku iya cire mu? Idan an shiga cikin azabar su ce a cire su, in ba a shiga ba kuma su ce a kare su. Qalu, sai waɗanda aka tambaya sai su amsa da cewa law hadana Allahu la hadainakum, mu ba mu samu abin da kuke nema a wurin mu ba, mu ma da mun samu da mun san mu. Allah ne bai shiryar da mu ba, da a ce Allah ya shiryar da mu da mu mun shiryar da ku. Sawa'un alaina ajazina, duk ɗaya ne a wurin mu ko mu yi aljaza. Aljaza shine adamu tahammuli ko kuma adamul qudrati ala tahammulil masa'ib, musiba ta faru ka kasa iya jurewa shine aljaza. Ko kuma al'ajazu ani sabr, ka Kasa haƙuri shine mutum za a ce wannan wato jazur. Innal insana khuliqa halu'a, idza massahu alkhairu manu'a, idza massahu sharru jazu'a, wa idza massahu alkhairu manu'a. Dan adam mai tsananin kwaɗayi ne. Idza massahu sharru jazu'a, idan sharri ya same shi ya cika raki, kullum ban da lafiya, talauci, wane ne, kullum mutum sai ta kuka. Wa idza massahu alkhairu, in alheri ya same sai gaji shiru. Haka dan adam yake, in kaji ya cika hayaniya to ba a bashi ba ne, in kuma an bashi ba zai ce an ban ba, a sai shiru, sai dai ya ci shi kadai. Shine wa idza massahu alkhairu manu'a. To aljazu', wannan aljaza din shine mutum ya ta hayaniya. Shine suka ce da mu yi hayaniya da mu yi shiru duk ɗaya ne nan. Saboda mutum ya zo shiga wuta cewa za a yi masa ma in kun shiga ba sawa'un alai ay udkhuluha fasbiru aw la tasbiru, ay islawa fasbiru, ku shiga. Amma za ku shiga nan ko ku ya kuri ko kar ku ya kuri, in kun gara ma ku kiyin haƙuri, in kun gara ma ku ya kuri, duk abin da kuke so ku yi. Ai wannan wulakancin ya fi tsanani sama da a ce ku shiga amma ku yi haƙuri. A'a, ko ku yi haƙuri ko kar ku yi haƙuri, ohon ku ya ce ku shiga. To shine su da kansu tun da aka musu aka za ce sawa'un alaina ajazina am sabarna, ko mu haƙuri ko kan mu haƙuri, malana min mahis, bi ma'ana malana min khalas, malana min naja, ba tsira, ba mafaka, ba mafita. So da tun ana filin kiyama ma za a ce ya ma'asharal jinni wal ins in istata'tum an tanfudu min aqtari samawati wal ardi fanfudu, wanda ga zai iya gudu ya gudu. Tun daga aka zo tashin kiyama za a ce duk wanda ga zai iya guduwa ya gudu. La tanfuduna billahi bi sultan. Amma bari ya ga muku, in ka gwada ma fa ba inda zaka iya, ba inda ake gudu a nan. Sai mutum ya duba saboda barazu ko ina a fili ne, ba wani wurin da zaka gudu. Na zaka je? Ka riga ka zo kenan, ka shiga hannu. Wannan aya mai take nuna mana, tana nuna mana tashin kiyama gaskiya ne kuma hisabi gaskiya ne. Shi yasa Allah ya ce wa barazu, kamar ma fa har an yi kawai. Shi a wurin Allah wannan tashin kiyaman da kake ji za a yi nan, shi a wurin Allah kamar har an gama. Wa barazu, har sun bayyana a gaban Allah. Faƙala, har waɗancan sun ce, wanda yake nuna maka tabbas ba haka za a yi. Kar ka yi kokonto akan tashin kiyama. Fala takun fi miryatin min liqa'i. Faqala ad-du'afa'u lil ladina istakbaru. Wannan yana nuna mana cewa tun a nan duniya ka san wanda zaka bi. Wallahi idan ka bi wanda ba zai kai ka ko ina ba, zaka sha mamaki. Yadda kake a nan duniya ka ƙwallafa ranka akan wani ba Allah ba, in an je kiyaman ma ba za ka iya tambayan Allah ba. Shi yasa an je kiyama fa mutane suna gani abin da komai yana hannun Allah, wal amru yawma idhin lillah, amma suna cewa lil ladina istakbaru hal antum mughnuna anna. Wannan akwai batar da ta wuce wannan. Duk wanda ya kafirci da shirka a nan duniya, in an je lahira ma sai ya kama kansa ya shirka da kafirci. Yanzu Allah fa yana wurin, amma yana jin su suna tambayan wasu, saboda a nan duniya sun saba. Kar ka yi kafirci, kar ka alakanta zuciyarka da kowa, ka alakanta zuciyarka ga Allah. In ka zo nema ka roƙi Allah, in ka zo tambaya ka tambayi Allah. Idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. In ka kiyarda ka tambayi wani a nan duniya, in an je lahira ma shi zaka tambaya. Allah ya tsare mu da bata. Fa hal antum mughnuna anna min azabillahi min shay? Shin za ku iya rage mana wani abu na azabar Allah? Qalu law hadana Allahu la hadainakum. Abinda muke fahimta a nan shine hidaya ta Allah kashi biyu ce. Akwai hidayatu tawfiq, akwai hidayatu ta'lim wa irshad. Hidayatu tawfiq shine Allah ya shirye da kai ka gane ka karɓa. Hidayatu irshad shine Allah ya shirye da kai ta hanyar ya koya maka akan ka karɓa. To kowa Allah ya masa gatar ya koya masa don ya gane. Ba wanda Allah bai masa wannan ba. Wali kulli qaumin had. Shi yasa Allah ya aiko manzanni don su riƙa shiryar da mutane. Kuma shi yasa shiryar annabawa ta zama a fili kuma kyauta. Amma shiriya ta bayan an maka kuma ka fahimta ka karɓa, wannan sai wanda Allah yake so. Wannan shine hidayatu tawfiq. Wannan shine abin da suke cewa law hadana Allahu la hadainakum, bi ma'ana law waffaqana Allahu lil huda. Da a ce Allah ya shiryar da mu, ya so mu da alherin, da kuma mun baku, amma Allah bai so mu da shi ba.
Wannan kuma shine yake nuna maka sirrin Allah akan babin imani da kaddara, cewa Allah shi ke riƙe da komi. Fastahduni ahdikum, ku nemi shiriya ta in shiryar da ku. Ihdinas siratal mustaqim. Kar kai gadara da cewa kai yanzu musulmi mu ne yan kaza, wannan kar kai haka. Ka nemi Allah ya shirye da kai, saboda shiryar nan a hannunsa take.